Sa ta karaɗe dukkanin duniya baki ɗaya. Daga cikin irin ƙabulin da Allah ya yi wa littafin, irin ƙabulin da Allah ya yi wa littafin, lokacin da Imam Maliku ya tattara wannan littafin, ya tattara shi a shekara 60. A shekara 60 ya tattara Muwaɗɗa. Bayan ya gama wallafa shi, da akwai Amirul Mu'minin Abu Ja'far al-Mansur, da ya ga wannan littafin na Muwaɗɗa, sai ya nemi a bashi kwafin wannan littafi. Bayan an bashi, ya karanta shi ga baki ɗaya. Abin da ya gaya wa Maliku, yake cewa, ina so ka yi min izini da na aika wannan littafin zuwa dukkanin daulolin musulmai na duniya baki ɗaya, ya kasance ba da wani littafi bayan Alƙur'ani da za a ga hukunci da shi sama da Muwaɗɗa. A nan za ka fahimci wane ne Maluku. Maluku ya ce, ba za a yi haka ba ya Amirul Mu'minin Abu Jafar. Shin baka san cewa mutane da yawa sami'u a hadisa Rasuli sallallahu alaihi wasallam, sun ji hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, warawaw riwayatin, kuma sun karɓi ruwayoyi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa akada kullu qaumin minhum bima sabaqa ilaihim wa amilu bihi, kuma dukkanin mutane na mabambantan garuruwa sun karɓa kuma sun tafi suna aiki da wannan hadisan da suka karɓa, wanda kuma wannan hadisan ba a wajena suka karɓa ba, a wajen sauran malaman hadisi da sahabbai aka ansa. Yau in aka ce an takure kuma dukkanin wani hadisin manzo Allah ba za a yi aiki da shi ba sai yana wani Muwaɗɗa da tattare, to ya za a yi da sauran hadisan? Ya ce ba za a yi haka ba. A'a, Muwaɗɗa duk wanda ya so ya aiki da ita ya aiki da ita. Sauran hadisai kuma da suka faffantsu mana sauran sahabbai da aka ruwaya daga wajensu, to jaza a yi amfani da su baki ɗaya. Daga cikin wato yabo da Muwaɗɗa ta samu, Imamu Shafi'i yana cewa, kamar yadda Haruna bin Muhammad Sa'adi ya ce, ya ji Imamu Shafi'i yana cewa, ma min kitabun ba'da kitabillahi azza wa jalla anfa'u min Muwaɗɗa Malik bin Anas. Babu wani littafi bayan littafin Allah, shine Qur'ani mai girma da ɗaukaka, anfa'u min Muwaɗɗa'i Malikin bin Anas, wanda tafi amfani, tafi amfanarwa irin Muwaɗɗa ta Imam Malik bin Anas. Wannan wane ne yake faɗi? Imamu Shafi'i, mai mazhabar Shafi'iyya. Haka nan zaka ji batutuwa akan hakan, inda an samu dai daga Shafi'i a wani ƙaulinsa yana cewa, ma ba'da kitabillahi azza wa jalla aksaru sawaban min Muwadda'i Maliki. Babu wani littafi bayan littafin Allah Qur'ani wanda ya fi katarta da dacewa sama da Muwaɗɗa Malik. To ai shaidar Imamu Shafi'i ai kawai ta wadatar daga dukkanin shaidar mai shaida. Ka gani ko? Haka nan zaka ji a wani waje Imamu Shafi'i yana cewa, ma a'lamu kitaban ba'da kitabillahi aula min kitabi Muwadda. Yace wallahi ni ban san wani littafi ba bayan littafin Allah da ya fi cancanta musulmai su riko da shi irin littafin Muwaɗɗa Malik. Shine littafin da zamu karanta yanzu wannan. Dan haka Muwaɗɗa Malik littafi ne mai matuƙar girma, littafi ne mai matuƙar daraja, littafi ne da a dauna, littafi ne wanda amfaninsa ya karaɗe duniya baki ɗaya, kuma littafi ne wanda musulmai suke amfana da shi. Littafi ne wanda in dai ka riƙo da shi ka san Muwaɗɗa Malik, to magana sanin addininka ka gama. Don haka shi ne wanda cikin yarda Allah, bayan izini da muka samu daga Maulan Shehu, Allah ya ƙara masa lafiya da imani da tsawon kwana, ya yi izini ya ce ala barakatillah. Kuma muna fata Allah ya katartar da mu, ya datar da mu cikin dukkanin abin da za mu karanta, kuma Allah ya amfanar da mu Cikin dukkanin abin da za mu ji mu karanta. Allah ya kiyashe mu tuntuɓe da guraguran harshe da zalla da hau da dukkanin abin ƙi a cikin karatun da abin da za mu karanta. Albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu takawa da ikhlasi da kabuli a ciki, hissan wa ma'anan, zahiran wa batinan. Bismillahir rahmanir rahim. Malam ya fara wannan littafi da bismillah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Bayan basmala, salatin Allah da aminci su tabbata a bisa shugaba abin yaban Allah, shine shugabanmu Annabi Muhammadu, mai suna Muhammadu. Ma'anar Muhammadu shine wanda Allah yake yabansa, bayin Allah suke yabansa, kuma a cikin yaban nasa halitta suke kai makura da gaya wajen yabansa da gode mai, shine Muhammadu. Salatin kuma ya hada da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Dalilin farawa da bismillah ya zo a cikin hadisi wanda a wajen wasu malaman hadisin da rauni, cewa kulla amrin zibalin la yabda fi bismillahir rahmanir rahim. Dukkanin aiki wato ba mai ɗorewa ba ne, ba cikakke ba ne, marashin albarka ne cikakkiya, matuƙar wannan aikin ba ku fara shi da bismillah ba. A wata ruwayar, la yabda fi bilhamdulillahi rabbil alamin, in ba ku fara shi da hamdala ba. To shi yasa zaka ga magabata duk abin da za su yi, ko rubutu ko wasiƙa ko menene, suka ga sun rubuta bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Shi za a ga mai rubutu ba zai fara ba sai bismillah, mai huɗu ba zai fara ba sai bismillah. Haka nan mai rubutu ba zai fara ba in dai yana son rubutun sai ya samu kabuli sai yayi alhamdulillah. Haka nan mai huɗu ba huɗu ba sabata cika sai yayi alhamdulillah. To wannan abin da aka samu ne. Kitabu salati, kitabi na farko, malam ya fara da littafin sallah. Ita sallah mun yi bayaninta a karatunmu na ranar Talata, girmanta da ɗaukakuwarta da darajarta da kuma mahimmancinta a cikin addinin Musulunci. To mala ya fara da babi na farko, shine babu wuqutis salati, babin da zai maka magana a cikin wakutan sallah, ma'ana lokutan sallah. Wasu suke cewa, shin lokutan sallah ya kamata a fara gabatarwa ko kuma wani abu ba wannan ba? Sai malamai suka haɗu suka ce ai farar da gabatar da lokutan sallah yana daga cikin fiqhun ma Imam Malik. Ka gane yanzu fa fiqhu fa zaka sani, addini ake so ka sani. Dan haka mai fiqhu ne zai baka fiqhu. To shi yasa ya buɗe littafinsa da babin farko a cikin kitabu salati, babu wuquti salati, babu lokutan sallah. Dan haka tunda sallah ce magana ake maka ta sallah, to kafin a shiga sallar ka fara sanin lokutanta. Shi yasa zaka ji Allah madaukakin sarki a cikin suratul Nisa'i zaka ji ai yana cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ita fa sallar nan Allah ya sanya ta ta kasance a bisa muminai. Allah ya farlanta mata wasu lokuta muhaddadan, a iyakancewa, wanda wannan lokutan sallah ba ta ingantuwa, ba ta tabbatuwa kafin shigar wannan lokacin. Duk wanda ya sallah kafin shigar wannan lokacin, to sallah ba ta yi ba. Ma'ana alfitir bai keto ba, wai mutum ya ce sallah asuba, ai ba shi da sallah, ya yi ɗan dungura ne. Ko kuma rana ba ta yi zawali ba, mutum ya ce zai sallah azahar, a'a, wannan ya yi ɗan dungura ne, ba sallah ya ba. Saboda me? Inna salata kanat al-mu'mina kitaban mawqutan. Allah ya sa mata lokaci muhaddidi.
Lokacin ta da zai shiga, in lokacin ya shiga shine lokacin shiga sallah, lokacin faruwar sallah, lokacin tabbatar sallah. Sannan kuma in lokacin ya wuce, shi kuma a shari'ar musulunci mutum ya yi zunubi babba. In lokacin bai ba mutum ya yi sallah, ba sallah. In ko mutum bai sallah akan lokaci ba, shi kuma a shari'ar musulunci mutum ya yi zunubi babba. To sai malamai suke cewa malam ya fara da babu wuquti salati, faɗin su wuquti salati, sai suke cewa kamar yadda ya zo a ruwayar Ibn Bukayr, sai yake cewa wuquti ɗin nan ai malam ya kawo shi a cikin jam'u qilla ne, jam'i ne na karantawa. Sai suka ce sabida me? Sai suka ce sabida ita sallah ɗin nan tana karantawa ne da ayyuka guda biyar. Don haka abin da ya kasance guda biyar ai ba abu ne mai yawa ba, saboda haka ne kawo shi a bisa jam'in illa, wuqutus salati. Wasu kuma malaman sun yi riwaya akan cewa ai ba wuqutus salati ba ne, ba wuqutu ba ne. Sabida menene? Sabida ba zai zama haka ba, sabida ita sallar tana maimaituwa ne, guda biyar ce, amma tana maimaituwa, tana maimaituwa kullum, tana maimaituwa kullum, tana maimaituwa kullum. Maimaituwarta shine ya bayyanar da yawanta. An fahimta? To don haka ya fara da babu wuqutus salati. Hadisi na farko, haddasani Yahya bin Yahya al-Laisi an Malik bin Anas an ibn Shihab anna Umar bin Abdul Aziz akhara salata yawman fadakhala alayhi Urwatu bin Zubayr fa akhbarahu anna al-Mughira bin Shu'bata akhara salata yawman wa huwa bil Kufati fadakhala alayhi Abu Mas'ud al-Ansari faqala ma hadha ya Mughira, alaysa qad alimta anna Jibril nazala fasalla fasalla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam summa salla fasalla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam summa salla fasalla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam summa salla fasalla Rasulullahi sallam summa salla fasalla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam summa qala bihaza umirtu. Faqala Umar bin Abdul Aziz i'lam ma tuhaddisu bihi ya Urwatu, aw inna Jibrila huwa allazi qama li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam waqta salati. Qala Urwatu kadhalika kana Bashir bin Abi Mas'ud al-Ansari yuhaddisu bihi an abihi. To wannan hadisi ne wanda Ubaidullahi bin Yahaya shi ya rawaici wannan Muwadda daga mahaifinsa wa Yahaya bin Yahaya Laisi. Kamar yadda na ambata a farkon Muwadda, sama da malamai nawa ne suka rawaita daga Imam Malik? Sama da malamai 900 suka rawaice ta daga Imam Malik bin Anas. To wannan riwaya da za mu karanta ta Yahaya bin Yahaya ce wadda ɗansa Ubaidullahi ya rawaita daga mahaifinsa, shine Yahaya bin Yahaya. Kaga Abu Ja'far ya rawaita Muwadda daga Maliku, Mahadi ya rawaici Muwadda daga Maliku, Haruna Rashid ya rawaici Muwadda daga Maliku, ɗansa Aminu da Mamun sun rawaici Muwadda daga Maliku. Wayannan suna daga cikin manya-manyan mutane waɗanda suka rawaici Muwadda. To shi Ubaidullahi nan ya kasance babban malami ne a Andalus, yana da girma da jalala, kuma ya yi wafati wato shekara ta 278. Ya ji mahaifinsa ya ce Yahaya bin Yahaya ya zantar da shi, shi kuma shine Yahaya bin Yahaya bin Yahaya bin Yahaya bin Kasirin, babban malami ne wanda Imam Maliku da kansa yana yi mai tambari da cewa aqilu ahla Andalus, mafi hankalin mutanen Andalus baki ɗaya. Dalilin da ya sa ya mai wannan tambarin, Wata rana a garin Madina ana zaune, sai aka ga giwa, an shigo da giwa garin Madina. Ana majalisin Maluku, duk mutane suka tashi, giwa, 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 saboda ba su taɓa ganin giwa ba. Sun ji dai a ƙur'ani akwai suratul fil, amma dukkan su ba wanda ya taɓa gani. To dan haka abin sai zama bako. Yau ga filin can da Allah ya saukar da sura guda, da haka duk suka tashi. Maluku da ya fito sai ya ga Yahaya bin Yahya shi a zaune, sai ya ce ina suke? Sai aka ce ai gabaki ɗaya sun tafi, an ce giwa ta zo garin Madina ne, wani ya shigo da giwa garin Madina, sun tafi kallon giwa. Sai Maluku ya tambayi Yahaya bin Yahya, sai ya ce kai me isa baka je kallon ta ba? Sai ya ce to ai ni ba ita na fito nema ba, abin da ya fito da ni daga garin Andalus neman ilimi wajenka, dan haka ilimi ne ya fito da ni wa kallon giwa ba, me zai shi sa na shagalar da abin da ba shi ya fito da ni ba? Sai Maluku ya jinjina wannan amsa, sai ya ce aqilu ahli Andalus, kai ne mafi hankalin mutanen Andalus baki ɗaya. Allah ya ƙara musu yadda.
Amin.
Ya ce an Malikin, daga Imam Maliku bin Anas, Allah ya ƙara masa yadda, an ibn Shahabin, daga bardan hadisi Ibn Shahabin Zuhri, Allah ya ƙara masa yadda. Ibn Shahabin shine Abdullahi bin al-Haris bin Zuhrata, wanda baƙuraishi ne, babban malami ne a cikin hadisi, yana da jalala mai girma, kuma ya haɗu da sahabbai guda 10, ya yi riwaya gare su. Ya rasu wato hijira tana shekara 125. Shi kuma ya ce anna Umar bin Abdulaziz, cewa Umar bin Abdulaziz bin Marwan bin al-Hakam bin Abil As ya jinkirta sallah yauman, wata rana. Fadakhala alayhi Urwatu bin Zubair, sai Urwatu bin Zubair sai ya shiga gare shi. Wannan Urwatu bin Zubair bin al-Awwam kenan, mutumin Madina ne, kuma tabi'i ne babba, amintacce ne a cikin ilimin hadisi, kuma mashuhuri ne da sanin fiqh. Bari ma dai yana ɗaya daga cikin fuqaha'us sab'ati na daga cikin tabi'ai. To shi Urwatu bin Zubair aka shiga wajensa, fa akhbarahu anna al-Mughira bin Shu'bata akhara salata, sai aka bashi labari cewa Mughira bin Shu'bata ya jinkirta sallah yauman, wani wata rana, wa huwa bil Kufati, alhalin yana Kufa. Fadakala alayhi Abu Mas'ud al-Ansari, sai Abu Mas'ud al-Ansari sai ya shiga zuwa Mugira. Faqala, sai ya ce alaysa qad alimta anna Jibrila nazala? Shin wai ba kai sani ba cewa, shin wai ba kai sani da cewa Jibril, mala'ika Jibril ya sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wata rana? Fa salla, yayi sallah azhar da manzon Allah. Fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma'ahu, kuma manzon Allah bayan Jibril yayi sallah, manzon Allah yayi sallah tare da Jibrilin. Summa salla, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, summa salla, sannan Jibril ya ƙara yin sallah ta la'asar kenan. Fa salla Rasulullahi sallallahu ma'ahu, sannan manzon Allah yayi sallah tare da Jibrilu. Summa salla, sannan mala'ika Jibril yayi sallar magriba. Fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan manzon Allah sallallahu yayi sallah tare da mala'ika Jibrilu. Summa salla, sannan mala'ika Jibril yayi sallar isha. Fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan manzon Allah yayi sallah tare da mala'ika Jibrilu. Summa salla, sannan mala'ika Jibrilu yayi sallah asuba. Fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma'ahu, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah tare da mala'ika Jibrilu. Summa qala, sannan a wannan lokacin mala'ika Jibrilu da kansa ya ce bi haza umirtu, da wannan aka umarce ni na nuna maka. Ko kuma a wata ruwaya suka ce bi haza umirta, da wannan aka umarce ka. Kaga kowace sallah ba an yi ta ba tun daga azahar har me har asuba, mala'ika Jibril shi ya nuna wa manzon Allah ga yadda aka yi. Faqala Umar bin Abdul Aziz, Sai Sayyidina Umar bin Abdul Aziz ya ce, "I'lam ma tuhaddisu bihi ya Urwatu, shin ka san abin da kake zantarwa ya kai Urwatu? Shin kana mai sani da abin da kake zantarwa ya kai Urwatu? Awa inna Jibrila huwa allazi aqama li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam waqta salat? Wai shin abin da kake faɗi wai da gaske ne mala'ika Jibrilu shine yazo ya tsayarwa da manzon Allah sallam lokacin sallah? Shine yazo ya nuna wa manzon Allah wannan lokacin sallah? Shin ka tabbatar da wannan abin da kake zantarwa ya kai Urwatu?" Qala Urwatu, sai Urwatu bin Zubair ya ce, babban tabi'i ne, "Kazalika kana Bashiru bin Abi Mas'udin al-Ansari yuhaddisu an abihi. Wallahi tallahi haka naji Bashiru bin Abi Mas'udin al-Ansari yana zantawa, shi kuma daga mahaifinsa. Shi Bashiru bin Abi Mas'udin al-Ansari shi ma mutumin Madina ne, kuma tabi'i ne babba daga cikin tabi'ai. Shi kuma ya ji babansa yana zantarwa, shi ne Uqbatu bin Abi Amrul Badari. Ya ce haka na ji yana zantarwa. Don haka siƙa ne ya rawaita daga siƙa kuma ya zantar da siƙa. Amintacce ne ya ji daga amintacce kuma ya zantar da amintacce. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin ya zo, Jibril ya nuna wa manzan Allah tun daga lokacin sallar mai azahar har zuwa lokacin sallar asuba, ga lokacin da ake yi. Ƙala Urwatu, sai Urwatu bin Zubair ya ce, shi wannan Urwatu bin Zubair shi kamar yadda muka ambata ya kasance tabi'i ne. Sai ya ce, "Walaƙad haddasatni Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam." Wallahi haƙiƙa Aisha, sayyidatuna Ummul mu'minin Aisha, mai ɗakin manzon Allah sallam, ta zantar da ni anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli al-asra wa shamsu fi hujratiha qabla an tazhara. Cewa ta zantar da cewa manzon Allah sallam ya kasance yana sallar la'asar, wa shamsu fi hujratiha, alhalin lokacin rana ta karkata tana a bisa ɗakinta, ma'ana rana ta shigo ɗakinta, qabla an tazhara, kafin wannan ranar ta ɗaga baki ɗaya. Ya ce Nana Aisha ita ta zantar da ni wannan. To cewa shi Urwatu bin Zubair, kaga wannan hadisin, wato shi bai haɗu da Aisha ba domin tabi'i ne. Amma kuma shi Urwatu bin Zubair ya kasance wato kamar ɗa ne ga Nana Aisha, domin shi Urwatu Zubair ɗan Asma'u ne, jikan Sayyidina Abubakar ne. Shi Urwa ɗin ɗan Sayyidatina Asma'u ne. Ita kuma da Sayyidatina Asma'u da Sayyidatina Aisha da Abdullahi duka ‘ya'yan Sayyidi Abubakar ne. To kaga hadisi ne na cikin gida. Ya ce to ga lokacin da manzan Allah yake sallah. Hadisi na biyu lokacin. To mu ƙarasa wannan. Wa haddathani Yahaya an Malikin, Ubaidillah ibn Yahaya ya ce Yahaya ya zantar da ni an Malikin, daga Imam Malik bin Anas, an Zaid bin Aslama, daga Zaid bin Aslama al-Adawi, bararren Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda. Babban malami ne masanin fiqhu. Malami ne babba, yana ɗaya daga cikin tabi'ai. An Ada ibn Yasar, daga Ada ibn Yasar, annahu qala, cewa yace, ja'a rajulun ila rasulillahi sallallahu, wani mutum ya zo wajen manzon Allah tsira da abincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Fasa'alahu an waqti salati subhi, sai wannan mutumin sai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan lokacin sallar asuba. Shin yaushe ne lokacin sallar asuba? Qala, sai mai ruwa ya ce, fasakata anhu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai shiru gare shi, ya mai shiru, bai bashi amsa ba. Hatta iza kana min algadi, har sai da ya kasance gobe ta zo, sallar suba hina dala alfajr, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sallaci sallan nan ta asuba hina dala alfajr, Yayin da alfijir ya keto, alfijir yana ketowa, manzon Allah ya sallaci sallar asuba a wani waje da ake ce mai ƙa'in Namra a Juhfa. Manzon Allah ya sallaci sallar asuba. Sun masallar subha min al-gadi. Sannan manzon Allah washe gari, bayan washe gari yau ya yi sallar asuba, alfijir yana ketowa, sai mai ruwa ya ce sun masallar subha min al-gadi, wata goban ta zo ko, sannan manzon Allah ya ƙara sallar asuba ba'a da an asfara, bayan gari yayi tarwai, yayi sha, sai manzon Allah sai sallar asuba. Mun samu lokuta guda nawa? Guda biyu, da lokacin farkon lokaci da kuma bayan gari yayi haske, yayi haske. Sun maƙala, sannan manzon Allah ya ce aina sa'ilu an waqati salati, shin ina mai tambayan nan game da lokacin sallah? Ƙala, sai mai tambayan nan ya ce ha ana za ya Rasulallah, labbaika ya Rasulallah, wallahi gani nan fa, ni ne wanda ne tambayan nan. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu ya ce mai ma baina hadaini waqtun, a tsakanin waɗannan lokutan guda biyu lokacin sallah asuba yake. Ma'ana duk lokacin da kai sallah a cikin waɗannan lokutan guda biyu, to kai sallah a daidai lokacin sallah asuba. A wata ruwaya ta Zaidu ya ce as-salatu ma baina hataini salataini, ita sallah asuba tana tsakanin waɗannan lokutayen na sallolin nan guda biyu, lokacin sallah asuba. To hadisin gaba yana da alaka da wannan. Wa haddathani Yahya an Malikin, Ubaidillahi ya ce mahaifina Yahya bin Yahya ya zantar da ni daga Imam Maliku, an Yahya bin Sa'id, daga Yahya bin Sa'id, an Amrata binta Abdurrahman, daga Amrata ɗan Abdurrahman, an Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Nana Aisha mai ɗakin shugaba, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, annaha qalat, cewa Ummul mu'minin Aisha ta ce, ita na Aisha, ita fa in kana ji mafi sanin addini a cikin mata gabaki ɗaya, to in ka ce na Aisha an gama magana. Ita ce wanda manzo Allah yake mata ake nuni akan ta. Manzo Allah yake cewa ku karɓi rabin addinin ku da a wajen wannan yajjar, rabin addinin ku kansa a wajen Aisha. To ita ce ta rawaito hadisin, ta fi kowa hadisi a mata, Allah ya kara mata yadda. To da kagare ta tace annaha qala, cewa na Aisha ta ce in kana Rasulullahi sallam la yusalli subha, lamarin da al'amarin yadda ya kasance shugaban sallam ya kasance la yusalli subha, tabbas yana yin sallar asuba, fayansarifun nisa'u mutalaffi'atun, mata suna komawa gidajensu, ana idan da sallah mata suna komawa gidajensu daga sallar asuba, mutalaffi'atun bi murudihinna, ababan rufewa da mayafansu, ma yuqrafna min al-galas, babu wanda yake sanin su a wannan lokacin ko ya gane su saboda tsananin me, saboda tsananin duhu. An fahimta? To nan kuma a cikin wani hadisi wani fikiyu za mu fahimta? Za mu fahimci cewa manzo Allah sallam yana yin sallah asuba ne farkon lokaci. To sai mu ɗauko wancan hadisin na farko sai mu haɗa da wannan. Kaga wancan hadisin na farko ya ƙarfafi wannan. Sannan riwayar da aka ce ya yi sallah lokacin da gari ya washe, kaga ai wannan kuma ya ƙarfafi wancan hadisin na farko akan cewa Annabi sallam ya yi sallah farkon lokaci da alfijir ya keto. Ga nan kuma manzo Allah yana sallah da jijjifin safiya, har mata ma sukan zo sallah su koma. In ka haɗu da wani ba za ka gane ɗan wance bace ko matan wance ce, ka gane farkon lokaci. To a nan dama malaman Malikawa suka tafi cewa mafi abin da ya fi a sallah asuba a gabatar da sallah asuba alfijir yana ketowa, to kar ku tsaya komai, kar ku gabatar da sallah asuba. Wannan shine mazhabar Imam Malik. Amma mazhabar Abu Hanifa da waninsa su kuma sun tafi akan cewa a bari gari ya ɗan yi shaɗin nan ka fara gane na kusa da kai, su kuma yafi. Allah ya ba mu ganewa, Allah ya ba mu fahimta, Allah ya amfanar da mu.
Bisa abin da muka ji, Allah ya sa kuma an fara a sa albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da muka yi daidai dace ne daga Allah, Allah ya amsa. Wanda muka yi kuskure mu ma abotansa ne, Allah ya mana afuwa. Wannan mu shi mai zawiya.